Zunzurutun kuɗi Naira tiriliyan 5.89 suka shiga asusun kamfanin mai na Najeriya NNPCL a watan Afrilun 2025, a cewar wani rahoto da kamfanin ya fitar. Ribar da NNPC ya samu a watan huɗu kuwa ta kai Naira biliyan 748 bayan an cire haraji da uwar kuɗin da kamfanin ya kashe wajen hada-hadar mai, a cewar jaridar Punch. Rahoton ya nuna cewa an samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne bayan da NNPC ya haƙo ganga miliyan 1.6 na ɗanyen mai a kowace rana, da kuma iskar gas da ta kai biliyan 7.47 a ma'aunin cubic feet a kowace rana. Daga watan Janairu zuwa Maris ɗin 2025, NNPC ya ce ya sanya kuɗaɗen da suka kai Naira tiriliyan 4 da biliyan 220 a asusun gwamnati. Dangane da halin da matatun mai na Fatakwal da Warri da kuma Kaduna ke ciki, kamfanin na NNPCL ya ce ana ci gaba da duba matatun man domin dawo da su aiki. Waɗannan bayanai dai na zuwa ne bayan da sabon shugabancin kamfanin na NNPC ya sanar da fara fitar da rahoton wata-wata domin fayyace yadda kamfanin ke ayyukansa da suka haɗa da kuɗaɗen da ake samu da kuma yadda ake kashe su. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.